Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 63.
Masha Allah, to sai an jima ko kada in hana ku yin sahur. Daga nan suka yi sallama. Shi kuwa a hankali ya zauna tare da zaunar da ita gefe, kana ya ce, "Kin yi niyyar yin azumin arfan ne?" Kai ta gyaɗa mishi alamar e. Kauda kan shi tare da cewa, "To kin nemi izini na?" Tura baki ta yi tare da cewa, "Izinin wa? Kin nemi izini ne?" Tura baki ta yi tare da cewa, "Izinin wa?" Kan shi ya gyaɗa tare da cewa, "Okay, haka kika ce ko? Baki san izinin wanda zaki nema ba ma kenan ko?" A hankali ta ɗan kalle shi, sai kuma ta ce, "Ka yi haƙuri, ina son yin azumin, ka amince in yi?" Kan shi ya jinjina tare da cewa, "Ai da kin yi ba neman izinin sai da yamma in karya shi." A hankali ta ce, "Ka karya min shi kuma ka kuma ɗora za ka yi mini to kuma ɗura za ka yi mani ne?" Kan shi ya kauda tare da cewa, "Aikin wani ladan zan yi dai in kauda naki da nawan. Ni na samu lada biyu na niyya azumin da ladan raya sunna." Shiru ta tana jin yadda yake murza yatsan shi manuniya cikin tafin hannunta. Ganin lokacin sahur na tafiya ne ya ce ta tashi, tashi to tashi ki je ki sahur ɗin. Miƙewa ta yi ta fita, shi kuwa sahur ɗin ya fara. To alhamdulillah, azumin arfa dai ya yi zafi sosai, kowa ka gani kamar ya yi azumi 10. Kuma yau ne Lamido ya ware raguna aka ba da duk cikin masarautar Joda, ahalin shi da bayan shi da hadiman shi, kowa da ragonsa. Sheikh Jabir kuwa shi ma ya sa su Jalal sun je sun raba a cikin gari sadaka. Da yamma suna zaune, Anti Juwariyan ta shigo gefen Ummi ta zauna. Ita kuwa Aisha tana kwance bisa kujera kamar sumammiya. Azaban kishirwa da yunwa ne suka da baibayi kuzarinta. Cikin sanyi Anti Juwariyan ta ce, "Anti Aisha, sannu fa, azumin da daɗi kam yau." A gatsine ta kalli Anti Juwariyan saboda zuwa yanzu zarginta da take yi ya mafi na baya. Ummi ce ta ɗan kauda zancen da cewa, "Ya shirye-shiryen ayyukan sallah?" Murmushi ta ɗan yi tare da cewa, "Alhamdulillah Ummi, wannan karon ai ayyukan za su zo mana da sauƙin. Dan nan za a kawo ragunan Jamil da Jalal, amarya da gyara ta gyara musu. Ni in ji da na yaya Jafar da nawa da na Hajiya Mama." Cikin murmushi Ummi ta ce, "A'a, kada ki mana wayo, kina da masu taya ki aiki, ga Ladi da Lami duk za su taya ki. Ummi kuma ga Saratu, ga Larai, ga ki, ga Anti Aisha," cewar Anti Juwariya. "Duk da haka aikin da yawa fa, a nan ga na Shek, ga na Mami, ga nawa, ga na Aisha, ga na Jalal da Jamil, kuma su masu Saratu suna da aikin nasu." A hankali Aisha ta miƙe zaune tare da cewa, "Ummi, aiki ai ba abin tsoro ba ne, ba damuwa." Tana faɗin haka ta juya ta nufi ɗakinta. Ta zo gab da bakin ƙofar shiga falon ta kenan ta ga wani irin duhu ya rufe mata ido, sai jiri, da sauri ta zauna. Shek kuwa da ya yi alwalan la'asar zai fito ne ya ɗan zuba mata ido tare da cewa, "Azumi ɗayan ne kike neman faɗuwa zaki so me mini ko?" Dariya Ummi ta tare da cewa, "Azumin fa da zafi Shek." Kan shi ya ɗan juyo tare da cewa, "Kai ya Ummi, ragwanci dai." Murmushi suka ya wuce ya fito. Ita kuma da ido ta bi bayan shi ƙeyar shi ta liƙa wani mayataccen kallo. Kana ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta. Ummi kuwa cikin gyara zama ta ce, "Gaskiya Juwairiya, aikin nasu Jamil a yi shi a sashen ki. Kin fa san na Shek ma biyu ne." Dariya Anti Juwairiya ta yi tare da cewa, "Kai Ummi, to shi Shek ba a ana tashi sallar Idi a wurin ake yanka nashi ba? Tunda shine liman ba za a yi layya ba sai yayi. Yana yi kuma a wurin ake raba shi sadaka. Daga nan kowa ya dawo gida ya yi nashi." Murmushi Ummi ta yi tare da cewa, "Eh to ai akwai wanda Lamido ke bashi kuma za a kawo shi nan." Miƙewa ta yi tsaye tare da cewa, "To shikenan Ummi, a bar na Jamil tun da shi zai ma je ya taya mu aikin ku, ku gyara na Jalal." "To shikenan," ta ce, kana suka tafi. Bayan sun idan ne suka fito suka fara aikin buɗe baki. Bayan sun sha ruwa sun huta ne suka shiga kicin kimtsa kayan aikin da aka lodo musu suka yi. Kana suka ɗan haɗa aikin da zai iya faruwa a lokacin. Washe gari aka tashi ranar sallar layya, yara da manya, mata da maza, al'umma Annabi Na duniya gabaki ɗaya ana ta shiryawa zuwa Idi. Babu wanda ya tsaya karya saboda duk suna azumi, wanda bai sai bayan an sako Idi an yanka, mai layya yayi buɗe baki da hantar dabbarsa. Sauri sauri yake kimtsa cikin wata kyakkyawar alkyabba mai taushi baka, sai farar jallabiya da ya sa a ciki. Hiramin shi ya kimtsa, kana ya fesa turare, sannan ya fito da sauri ganin lokacin na ta gabatowa. A falo ya samu ya Jafar tare da suka fito babban falo. Nan suka samu su ya Hashim, Jalal, Jamil, Imran, Affan, Suleiman da dai sauransu. Nan suka ranka suka nufi masallacin masarautar Joda, inda nan yake limancin sallar Idi. Masallacin da katon filin haraba masallacin duk ya cika ya makil ta ko ina, al'umma Annabi ne ke ta shigowa. Cikin shiga mai kyau ta alfarma da tsaftar addini. Ita kuwa Aisha a hankali take kimtsawa saboda ciwon da mara take yi. Cikin sanyi ta buɗe wardrobe ɗinta. Wani tattausan voile mai taushi da sheƙi mai ɗan karen kyau ta zaro. Ɗinkin zani da riga ce Borno style mai masifar kyau. Kalar shi sky blue, an watsa mishi aiki da zare pink color mai sheƙi. Bayan ta sa bra and pant, wani tattausan underwear dan guntu iya gwiwa ta sa. Kana ta sa ɗaura zaninta daidai ta daidaita shi. Rigar ta zura a jikinta, ta yi mata cif cif wani burgewa, ƙirjinta ya zauna ɗaf. Ninke ɗan kwalin ta yi tare murza ta da ɗan karkata shi kaɗan jelan gashinta da bata kitse shi ba. Ta bar shi kwance a bayanta. Turare mai masifar kamshi ta fesa, sannan ta sa wani sarƙa da 'yan kunne masu kyau. Gyale pink color ta yafa. A hankali ta fito falo, kicibis suka yi da Ummi tana cewa, "Aisha, mu tafi ko?" A hankali ta ce, "Ummi, ku je kawai, ba zan je ba." Dan jim Ummi ce, sai kuma ta juya kawai ta tafi. Ita kuwa Aisha kicin ta nufa. Special Irish, special Irish, ta ce a hankali, kana ta ɗebo dankali da sauran kayan da za ta buƙata. Special Irish: dankalin Turawa, nama, kwai, tumatir, kabeji, bama, magi, tafarnuwa, man gyaɗa. Da farko dankalin ki ta fara ferewa ba tare da daddatsa shi ba. Ta wanke, sai ta tafasa shi da ruwa da gishiri kaɗan. Sai da ta kaɗa kwai da albasa da kori da magi da tafarnuwa. Daga nan sai ta dinga tsoma dankalin tana soyawa, sai ta kuma tafasawa nama da magi da gishiri da kori da tafarnuwa da albasa. Har yayi laushi, sai da ruwan ya kusa tsotsewa, sai ta ƙara wata albasar da tumatir, suka nuna sai ta kwashe. Ta yayyanka kabejin ƙanana, sannan ta dafa kwai, ta yanka karas da ta haɗa dan girman, sannan ta zuba magi da bama ta gauraye shi. Sai ta samu food flask ta zuba Irish a gefe, sannan haɗin naman ki ta shi na ta sa shi a wani kulan, shi kuma haɗin kabejin ta sa shi a wani kusa kulan shi ma daban. Kasancewar da yawa ta ɗan yi shi, tana gamawa ta je ta jera shi akan dining area, sannan ta zo ta kimtsa wurin. Tuni kuma an idar da sallah. Affan da ke kusa da Sheikh ne ya ɗan matso tare da cewa, "Hamma Jabir, ga can ragon an kawo, mutane na ta son tafiya gida suna jiran kayi yankan." Da sauri ya juya tare da cewa, "To, mu je."
Bayan ya yankan ne ya juya ya tafi. Ya san na cikin gidan ma duk shi ake jira. Affan kuwa a gefen wurin ya tsaya sai da aka gama fiɗan dogarin da ke raba naman, ya yanko hantar ya sa a leda ya miƙa wa Affan. Daga nan Affan ya juya ya tafi cikin gida, shi kuma ya yi ta raba wa mutanen gurin naman. Yayin da duk sauran mutanen gari kuwa ake ta tafiya. A can mayankansu na cikin masarautar Joda nan Sheikh ya nufa shi da Lamido da sauran manyan masarautar baki ɗayansu. Daga nan ya fara yanka yanka, bayi masu fiɗa suna amsa suna feɗewa, kowanne ana kai shi sashen mai shi. Affan kuwa kai tsaye side ɗin Sheikh ya nufa. A falo ya samu Ummi da Aisha, leda hanta ya miƙa mata tare da cewa, "Gashi a gasa Dr. Liman Sheikh Al'akarmakalla Hamma Jabir kafin ya dawo. Yana ce yana ta yanka, zai dawo a gajiye a yunwace." Dariya Ummi ta yi tare da cewa, "Gaskiya kam Aisha, amshi ki fara da wuri." "To," ta ce, kana ta amshi ledar. Kicin ta wuce, Ummi na biye da ita a baya. Jiyo naman ta yi a roba ta wanke shi, sannan ta sa wuƙa ta fara yanka shi dogo dogo dogon yanka sala sala, ƙara lallaɓe su
Ta yi, kana ta tasa shi a wata robar. Albasa ta yanka mai yawa daidai yanda zai ji mata. Citta, kanamfari, kori da magi da ɗan gishiri ɗan mintsili ta tarfa a ciki. Ta gaggauraye su. Kana ta juye a tukunya, sannan ta ɗauka akan gas ta sa wutan daidai misali. Umi kuwa albasan da take ta gyarawa tana yankawa a wata roba. Attarugu da ba su wuce takwas ba ta gyara, kana ta jajjaga mata su. Tuni naman kuwa yana silala yana ta ƙamshi, yana silala yana ta ƙamshi, ya tsatsafo ruwan jikin shi ya haɗe da kayan ɗanɗano da na ƙamshi. Jajjagaggen attarugun da albasan da Ummi ta miƙa mata ta amsa, kana ta buɗe tukunyar ta juye shi ciki, ta ɗan motsa naman. Haɗin duka ya shiga ciki, magi da kori ta ɗan ƙara, sannan ta rufe tukunyar. Nan take ta fara ɓararraka bulbulbul, sai wani irin ƙamshi yake fesarwa. Jamil da ya shigo da bayi uku, kowanne da roban kayan ciki a ciki, an wanke su fes, hanji an kitse su gwanin kyau. Shi ma ajiye roba hannun shi yayi tare da cewa, "Wannan ƙamshi shine ƙungiyar yunwa, shine ƙugiyar yunwa." "Allah ko Jamil?" Ummi ta faɗa tana kallon shi. Shi kuwa kan shi ya jinjina tare da cewa, "Sosai ma Ummi, gashi wannan naku ne Sheikh, Anti Aisha, Mami ke Jalal ya kyautar da nashi wa abokin shi." "To yayi kyau, bari mu fara aikin," cewa Ummi. Juyawa yayi ya fita yana cewa, "A fa aje mini wannan gashin na Shek da yake ta zuba ƙamshi. Kaɗan ba," cewar Aisha. Dariya ya tare da cewa, "Kai Anta Aisha, rowa ba kyau fa." Murmushi ta yi tare da cewa, "Yo, na ji Afan ya ce ma hamman ku zai dawo a yunwace." Dariya ya fita. Ummi kuwa tukwane ta ɗauka, kana ta kalli Saratu da yanzu ta shigo ta ce, "Ya kama albasan da yawa. Ke kuma Larai, zo ki riƙe mini mu yayyanka tunda a gyare suke." "To," suka ce, kana duk suka fara ayyukan da ta sa su. Aisha kuwa buɗe tukunya ta ganin yanda ya kauri roman yayi yanda take so, yana ta ƙamshi, sai ta ɗauko wani kyakkyawan ɗan food flask ƙarami. Ludayi ta sa ta rinƙa kwarfe roman tana sa shi a kular da zafin shi, sai da ta kwarfe shi kaf, kana ta rufe kular, sannan ta matso kusa da tukunya ta fara motsa naman, wuta yana ci da shi da daki daki. Tana motsa shi tana gauraye shi, yana ɗan kame jikin shi, yana ɗan zama kamar gashin wuta. Sai da ta ga ya tsane yanda take so, ta kwashe shi da zafin shi ta sa shi a kula, kana ta sa wani a ɗan madaidaicin kula mai ɗan karan kyau. Rufe shi ta yi, sannan ta raba roman biyu a ƙananan kula. A tiran ta jera food flask masu ɗan karen kyau ɗin, kana ta sa plate, spoon and fork, sannan ta ajiye su gefe, kana ta ajiye mai yawan shi ma gefe. Inda Ummi take ta matso, kana ta fara taya ta wankewa, tana tsane shi tana zubawa a tukunya tare da turbuɗe shi da albasan da citta, kanamfari, kori da magi, tafarnuwa a dai da dai sauran kayan ƙamshin da na ɗanɗano. Sai da suka gama komai cikin ƙanƙanin lokaci, kana su Sara suka killace wurin. Sannan Ummi ta ce to su ma su je su nasu aikin. Ta ba su duk wani kayan haɗin da za su buƙata, duk da ta san ana kai musu. Falo suka dawo suka zauna bayan Ummi ta zuba musu hanta gashin tukunya, ta yarfa musu roma a sama. Plate ta miƙa ma Aisha, da sauri ta jujjuya mata kai tare da cewa, "Bana cin kayan ciki." Cikin mamaki ta ce, "Allah sarki Aisha, am na manta da ban haɗa ki da aikin shi ba." Shiru ta ganin ta runtse idanunta tare da sa hannunta ta kama mararta. "Sannu, baki da lafiya ko?" Ummi ta tambaye ta cikin kulawa. Kai ta jinjina tare da cewa, "A'a, ba komai ai, da sauƙin." Jalal, Jamil, Affan, Imran, Suleiman, Yaya Jafar ne suka shigo a tare. Kai tsaye dining area suka wuce. Da sauri Ummi ta bi bayan su tana cewa, "Sannu ku, an gama yankan ne?" Baki Jalal ya tsuke tare da cewa, "Ina fa aka gama, gajiya kawai muka yi muka gudu. Allah ko Hamma Jabir har tausayi ya bani. Mutum kusan awa 2 a sunkuye ba hutu, fuskar shi, kayan shi duk sun cika da jini." Jamil ya ce, "Ummi, dan Allah zubo mana abincin." "To," ta ce tare da shiga kicin ɗin, gasasshen naman ta ɗauko musu. Ta zuzzuba musu, kana special Irish ta saka musu da haɗin naman da kabejin da Aisha ta yi musu. Sana ta ɗauko drink ta jera musu, nan suka fara ci.
A hankali Aisha ta ce, "Shine kuka gudo kuka bar shi shi ɗaya a can ko?" Murmushi Afan ya tare da cewa, "No madam, Jabir, ba gudowa muka yi ba, shi ya ce mu dawo da Jafar." Suleiman ne ya yi dariya tare da cewa, "Yo gaskiyanta, ta ga an bar mata miji shi duk ɗaya duk mun gudo." Dariya suka yi su duka. 11:30 daidai ya shigo cikin tarin gajiya da sallama a bakin shi. Da sauri ta buɗe idanta da ke rumtse don ciwon da cikin tan ke yi. Su Jalal kuwa da ke ta hira suna ci abinci da korawa da drink mai sanyi ne suka juyo suka kalle shi tare da cewa, "Sanama Jabir." Sai yanzu kan shi ya ɗan jinjina kana ya wuce. Cikin kula Ummi ke ce mishi, "Sannu Sheikh, sannu da aiki, Allah ya maimaita mana." "Amin amin," ce kana ya wuce. Ita kuwa da ido ta raka shi, dan juyowa yayi ya kalli bayan shi ko ta biyo shi. Dan gajeren tsaki ya ja tare da kallon duk jikin shi jini ya tsatsallu, ga riƙewa da bayan shi yayi sabida dogon sunkuyowa. A falon kuwa cikin kula Ummi ta ce, "Sannu ko Aisha, ɗauki tiran ki tafi masa da shi." "To," ta ce kana ta miƙe a hankali ta nufi cikin kicin tana jin mara ta na kartawa. Shi kuwa ɗan juwaye tare da ɗan buɗe muryar shi a gajiye ce, "Aish, Aish." Juyowa ya yi su Affan duk suka yi suna kallon hanyar falon shi. Salon yadda ya kira suna akan harshen shi da yanda ya fitar da kalkalan yana amon sunan ya fito da daɗin sauraro da armashi na musamman. Murmushi suka yi baki ɗayansu, wannan salo na manya ne. Ummi kuwa murmushi ta tana sunkuyar da kanta. Affan da Jamil kuwa kallon juna suka yi tare da yin murmushi. Ita kuwa Aisha a hankali ta fito da tiran a hannunta ta nufi falon nashi. Tana sa kafarta kan step ɗin da zai sada ta da corridor ta ji muryar shi ta ratsa mata kunne a karo na uku ya ce, "Aish." Cikin sauri ta haura tare da cewa, "Na'am ya Sheikh." Kai Afan ya jinjina tare da yin dariya ce, "Zuwa gidan nan yanzu ɗaukan darasi ne kan sarrafa salon so mai zurfi da inganci irin na masana ilimin addini. Nasu ba irin namu ba ne na Turawa." Dariya ya ganin Ummi da na mishi da kuwa. Shi kuwa Sheikh a hankali ya kwaɓe fuskar shi tana shiga bita da ido sosai, shigar da ta yi ya yi masifa amsarta. Kan dining table ta je ta ajiye tray kana ta juyo gaban shi ta zo tare da cewa, "Gani zo," ya ce a taƙaice ya nufi bedroom tana biye da shi a bayan. Kai tsaye ƙofar bathroom ya tura ya shiga, juyowa ya ɗanyi ganin ta tsaya tare da cewa da ce mata, "Dan Allah ki zo nan." A hankali ta biyo shi tana shiga ya mayar da ƙofar ya rufe. Shi kuma ya zo ya tsaya gaban ta tare da cewa, "Cire mini alkyabban." Cike da mamaki ta kalle shi ganin ya tsuke mata fuska ya kuma buɗe hannayen shi ne ya sa ta ɗan matso. A hankali ta sa hannunta ta buɗe alkyabbar, juya mata baya yayi. Ta zara rigar, sake juyowa yayi ya fuskance ta, sunkuyowa ya ɗan yi tare da cewa, "Cire min jallabiyar." Kau da kanta ta yi tare da sa hannu ta kan wuyan shi inda maɓallin jallabiyar suke. Botunan ta ɓalle kana ta janye hannunta. Tsaki ya kuma ja tare da kwaɓe fuskar sa da cewa, "Ki yi sauri ki cire min su, ƙarni nake ji, za su sani amai kuma fitsari nake ji. Ba na son hannuna ya sake taɓa jinin." A hankali ta matso gaban shi, sunkuyawa ta ɗanyi cike da kunyar wai fitsari nake ji. Ƙasan jallabiyar ta ɗago kana ya sunkuyo ta ta cire mashi ta ajiye gefe, ƙara matso ta yi. Daga shi sai fararen tattausan gajeren wando iya gwiwa, sai boxer da ke can ciki. Sai Senegal fara da ya sa ta cikin ƙugun gajeren wandon. A hankali ya ce, "Cire min mana," ya yi magana yana matso ta. A hankali ta ce, "To ta yaya?" Ƙugun shi ya nuna mata tare da cewa, "Zaro singlet ɗin daga ciki." Cikin sanyi ta matso, kauda kanta ta gefe saboda nauyin shi da kunyar shi da kwarjinin shi sun mata yawa. A hankali ta kai hannunta kan ƙugun shi da nufin ta kamo singlet ɗin ta zaro shi sama. Sai kawai ya ji saukan hannunta kan shirt ɗinsa da ke ta ɗan shafa wani irin yaryar haka tsiga jikin shi ta mimmiƙe. A take wani abu yana game ya ji yana game masa a jiki. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.